Aljanna akwai abubuwan da ido bai taba gani ba. Tun da aka halicce ka akwai abubuwan da aka yi su a aljanna ba idan ka bai taba gani ba. Ko ka taba gani? Ko a mafarki idan ka bai taba gani ba. Wala uzunun sami'at, sannan kunnen ka bai taba jin labari ba. Akwai su. Je da kake ji ana cewa masalul jannati allati wu'idat muttaqun ko fiha anharun min ma'in. Misalin aljannan da aka yi alƙawarin ta ga mutane masu imani, Allah ya ce a cikin ta akwai koramai na ruwa. An gaya maka irin ruwan duniya ne? Ko kaɗan ba su yi kama da ruwan duniya ba. Wannan koraman sun fi ƙarfin ruwan duniya a daɗi da haske da komai. Kunnen ka yayin ka bai taɓa jin labarin wannan ba. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Akwai koramai kuma na nono, zallan nono ne, ba fa irin nonon saniyan nan ba da yake zuwa sai kun je kun taso kun dafa sannan zai shawo ba. Na can ba irin haka ba ne. Wa anharun min labanin lam yataghayyaru ta'amuhu wa anharun min khamrin ko lazzatin lisharibina. Haka nan ma akwai koramai na giya. An gaya maka irin wannan giyan da ake sayarwa ne nan ba? Shi yasa wata aya Allah ya ce la yusaddauna anha wala yunzifun. Duk wanda ya sha giyar aljanna fa ba zai yi ciwon kai ba, ba za kuma ta sa shi ciwon ciki ba ko maye ko na ba za ta yi ba. Ina ke cewa duk wanda ya sha na duniya ba zai sha na can ba. Sai Allah ya ce wa anharin min asalin musaffa, da kuma koramai. Kai yana maganan abubuwa sai aka yi an ce koramai, saboda karka ja abin kaɗan ne. In an ce korama ka san yana da yawa. Ba za a ce maka tuluna ba. In an ce maka tuluna kila zuba haka kaɗan tar suke maka ka shanye kwana biyu. A'a, koramai ne zubowa suke lailan wani ha, ma'ana da'iman abadan zuba suke. Da koramai ta zuma, tatacciyar zuma. Ba irin wannan zuma da kuke zuwa ku ta wahala ba. Wani ma lafta ma su ga ce zuma ne, ka je ka sha cikin ka yi ta ciwo. Na can ba a haka. An gaya maka irin zuman nan ne, duk ba irin wannan ba ne. Kunnen ka bai taba ji ba, idan ka bai taba gani ba, wala khadara ala kalbin bashar, zuciyarka bata taba hararowa ba. Yanzu ka duba cikin suratul baqara ya ishe ka misali, da Allah ya tashi ga labarin kayan marmarin aljanna, sai yake cewa a wannan lokaci yake cewa wato idan an bijiro musu da kayan marmari na aljanna, kullama ruziqu minha min kulli thamarati rizqan qalu mi hadha allazi ruziquna min qabl wa utubihi mi mutashabiha. Za a turo musu da irin kayan lambu, irin ayaba, wato irin lemu da sauransu. Ce, ah, ji wannan lemu kamar irin lemun ɗazu, kamar wanda muka sha a duniya. Allah ya ce na ɗanɗana ka ji, ko kusa ba sai kama ba. Ba ka ji yanzu ma lemun ma akwai agric. To ka gane ba akwai bambanci. Hatta a duniya ba akwai wa, ita ma ayaba akwai wa agric, mangwara ma akwai wa wai agric. Saboda a bambanta maka, na duniyan ma ta bambanta. Haka mangwara ma akwai mai bakin aku, mai warin gawasa, mai kuma duk wanda ka sha zaka ji wa ɗanɗanansa ya bambanta da kowanne. Sarki ya tabbata ga Allah. Amma duk sunan shi mai mangwaro. A mangwaro nan sai caccanza maka launinsu. Haka nan ma in ka zo ayaba shi ma launin daban-daban. Haka a lemu ma sai maka launin daban-daban. Kowane irin kayan marmari sai da Allah ya launin daban-daban a nan duniya, yana kuma an je kiyama. Wanda yake ƙaryata cewa babu kiyama ko ba wani maganar aljanna, ya ake kake jin daɗi a duniya kuma a ce ba wanda ta fita? Kuma a nan duniya ka yadda in ka je wata mataki ko wata mataki da ya fita. Ok, sai kiyama ne za a ce ba wata mataki.
Can ne za a ƙaryata, nan ba ƙaryata ba. Allah ya kai mu lafiya. To a zuciya ba ta taɓa samun labari ba. Duk cikin sahabbai wanda ya taɓa samun labari. Ma akwai wani sahabin manzo Allah ne. Shi ma daga nan ya tafi lahira. Ana yaƙi ne a fagen daga, ana jihadi, ana jihadi. Ana cikin filin jihadi sai ya kalli sauran sahabbai ya ce wallahi ina jin ƙanshin aljanna a wajen wancan dutsen. Ashe a can ne zai yi shahada. Ya ce wallahi ina jin ƙanshin aljanna a wajen wancan dutsen. Ko da ya matsa a can ya yi shahada, wani kafir ya kashe shi. Kun ga shi ya samuwa, shi ya ɗan samu ƙanshin. Kai Allah ka wadata mu da rahamarka. Wannan aljanna shi yasa annabi ya gaya mana ya ce domin mu yi tanaji. Shi yasa a cikin suratu Yasin Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma, sai ce me, fi shugulin fakihun. Allah ya ce hum wa azwajuhum fi dhilalin alal ara'iki muttaki'un. Allah ya ce lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Sai ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Allah ya ce lalle a ranan fa inna ashabal jannati, ralle ranan mutanen aljanna fa fi shugulin fakihuna, suna cikin wata shagali. Kun san ana shagali ko? Musamman ana biki sai a ce wai shagalin ku biki. To ranan wani shagali ne da ba a taɓa yi ba za a yi. Ga kayan marmari, Allah ya ce lahum fiha fakihatun. Allah ya ce dukkan ɗan aljanna suna da kayan marmari. Allah daga nan sai Allah ya ce salamun qaulan min rabbir rahim. Da wata magana ta aminci daga Ubangiji mai rahama zai musu. A nan ne Allah zai nuna kansa ‘yan aljanna sa gansa ido da ido. Ai kaga ba mu taɓa ganin Allah ba. To a ranan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, annabi yana zaune ya hangi wata daren 15. Ya kalli haskenta, ya kalli yadda ta fito fili kowa na kallanta. Ya ce kai sahabbai na ku taho. Kun ga wannan watan? Suka ce eh. Ya ce haka za ku ga Ubangijinku fayau a fili. Ba za ku yi cunkoso wajen ganin Allah ba. Kowa zai ga Allah. Sai Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ranan fuskoki za su yi haske suna kallon mahaliccinsu. Allah ya sa mu ga Allah. Amma akwai daƙiƙai idahuman da suke cewa ha aljanna ba za a ga Allah ba. Warrai ba za a ga Allah, ku ne ba za ku gan shi ba. Amma mu mun yadda za mu gansa. Kuma annabi ya tabbatar mana haka cikin hadisinsa cewa za a ga Allah. To saboda haka idan aka koma cikin suratu Ghafir za mu ji Allah ya sake kawo wannan labarin. Wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Allah ce haka za a taho da 'yan aljanna bakin kofan aljanna. Da su an taho su jama'a jama'a za ga mutane, ga 'yan azumi, ga 'yan nafila, ga 'yan zakka, ga 'yan hajji, ga 'yan sadaka, jama'a jama'a, kowanne da nau'in alheransu. A ce ga masauki nan. Allah ce suna zuwa futihat wa futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin, a ce ku shiga kawai. Ba za a nuna ma a ce ga masaukinka ba, ba wanda zai nuna ma. Kamar yadda Allah ya ce wa yudkhiluhumul jannata arrafaha laha, za su shiga aljanna wanda tuni sun san kowa ya san gidansa, ba wanda za a nuna ma gidansa, kowa ya san gidansa. Kana shiga za ka hango cewa can ne gidana. Dare za ka kama hanya, ba makuwa, ba a makuwa. Ka ce da Allah, da Allah wata namba ne na gidana da Allah. A ba da rakiya ba. A gane? A nan duniya da ake wannan rudanin. A gane? To da an zo da yan aljanna sun samu kan cikin aljanna sai su ce me? Kai! Wa qalu alhamdulillahi alladhi awrathana al-arda Mun gode ma Ubangijinmu wanda ya gadan mana da wannan ƙasa ta aljanna. Muna fantamawa yadda muka so. A wani ma aya sai ka ji Allah ya ce limisli haza falyamalil ali amiluna. Misalin irin wannan rabo daga rabasa, mai aiki ya kare da take dan tsiye aiki. Ba a samu aljanna ta ragwanci ba. To raka zo ka shayin da ke a duniya ga ka ce a tashi a ce aljanna da Sayyidina Abubakar ya shiga, kai ma nan zaka je ba. Kana hauka ne? Ka zo ka ƙi sallah, ka ƙi kula da sallah akan lokaci, ka ƙi aikin alheri, ka shagala, kuma kana jira a tashi kiyama a hura usa a ce kowa ya ji aljanna, kai baka kaba hajja. Kana zuwa za a ce waqifuhu, ku dakatar da wayannan, innahum mas'uluna, akwai question mark a kansu, ku dawo da su.